Bismillahirrahmanirrahim. Harijin Tsoho. Babi na uku. Ba saurare, ina fatan salon littafin yana tafiya da ku. Kar ku manta da like, comment, share. Na gode. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya inda. Zara, ba na son zuwa da ke ofis, sabida ba kya bari a yi aikin da ake je yi, sai dai a yi naki. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Fadar Uncle kenan. Zan bari yau ka yi aikin Allah kuwa Daddy, ta faɗi a shagwaɓe. Kamar da gaske, kullum haka ke faɗi. In mun je ki sauya daga abin da kika ce. Cewar Uncle yana dungure mata kai. Dariya ta yi bata ce komai ba. To breakfast ba? Cewar Uncle yana kallon ta. Maya ofis ɗin idan mun tafi. Ta faɗi tana ɗan tsalle. Murmushi ya yi kama hannunta suka zo wucewa mota. Ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya zagaya ya shiga suka bar gidan. Sun isa ofis lafiya, ma'aikatansa sai duka suke suna gaishe shi. Shi da Madam Zara, wacce farin ciki ya gama cika ta, don tana son harkar girma, kuma gashi ta samu. A ofis ɗin Uncle suka yada zango, inda Zara ta yi ɗarab a kujerar tashi. Shi kuma ya wuce kan doguwar kujera ya zauna, yana kallon ta cikin shauƙi. Uncle, kai ma ka tara manema labarai, kawai ka ce ka bar min kujerar nan taka ta sanata. Ta faɗi tana dariya. Dariya yana kallon tsantsar ƙuruciyarta, wacce ke ƙara jefa shi a kogin santa. Zara, daru ɗinki sai ke wallahi. Cewar Uncle yana latsa wayar shi. Gidan abinci ya sa PA ɗin shi ya je musu odan abinci don yunwa yake ji. Iya rigima ta hana shi zama ya karya a gida. Ko da aka kawo abincin a gaba ta sa shi, sai ya bata abin a baki. Hakan ce ta faru. Dole Uncle ya haƙura da ganawa da kowa suka dawo gida. Bayan ya biya da ita ta gurin sai da askar sun siya. 5 daidai na yamma suka dawo gida. Ga mamakin su, samun falon suka yi cike da yaran Uncle ɗin su shida da ke karatu a ƙasar waje sun dawo hutu. Cike da mamaki Uncle ke rungume su yana faɗin, dawowa ba waya? Khadija, ai da an shirya muku tarba. Cewar Uncle ɗin yana kallon Khadija wacce take sa'ar Zara ce. Hasali ma ƙawarta ce. Auren mata mahaifi da Zara ta yi ne ya rushe abotarsu. Shi yasa yanzu har shi daɗin nasu haushi yake bata. Kawai dai tana shanyewa ne. Daddy, mu da bamu da uwa a gida, wace tarba za a yi mana? Kai ma baka da enough time ɗin ka. Kaga ta ina hakan za ta faru. Cewar Khadija tana watsa wa Zara harara. Komai rashin lokaci na, ai ba zan rasa na iyalina ba. Ko? Cewar Daddy yana murmushi. Langwabewa Zara ta yi jikin Uncle ta ce, Uncle, zazzaɓin na so ya dawo min. Please ka raka ni ɗaki, sanyi nake ji. Ta faɗi tana kwantar da kanta a kafaɗar shi. Aiko cike da kulawa Uncle ya kama hannunta. Suka wuce Khadija da ke tsaye tana maimaita kalmar zazzaɓi a ranta. Nufin Zara ta kwanta min da mahaifi kenan har tana da ciki. Kan bara uba, da kwa ta ga ruwan bala'i a gidan nan. Cewar Khadija da ƙarfin hali. Ita kwa Zara ko da suka je ɗakin nata, bata bar Uncle ya fito ba sai da suka yi waya ya sauya kaya. Sai da suka yi wasa ya sauya kaya, ita ma ya kimtsa ta. Har ya kai bakin ƙofa ta ce, Uncle, tunda Allah ya sa Khadija ta dawo, ka sa ta yi mana abincin dare. Tunda baka cin na masu aiki, ni kuma ba lafiya. Ta faɗi a marairaice. Ba damuwa, me yake so ta dafa miki? Cewar Uncle ɗin. Semo da miyar egusi. Ta faɗi tana ɗan yamutsa fuska, ita dole ba lafiya. Ansawa ya sa kai ya fice. Ya je ya ba Khadija umarni, wacce tsabar takaici sai da ta yi kuka. Wai ita ce Zara za ta yi wa haka, duk da alƙawarin da ta ɗaukar mata na ba za ta bari wani abu ya shiga tsakaninta da mahaifinta ba. Ashe duk ƙarya ne. Har ta gama girkin ranta bai fasa yi mata ƙuna ba. Ta gama kimtsa dining ɗin kenan, Daddy ya iso gurin, tare da Zara maƙale a jikin shi. Ko da suka zo dining ɗin, ja mata kujera yi ta zauna. Sannan shi ma ya zauna, ya dubi Khadija ya ce ta zuba masa abincin. Ba musu ta yi hakan. Tana gama ta bar gurin don zuciyarta zafi yake mata. Daddy bayan sun gama cin abinci, excuse ya ɗauka gurin Zara, ya wuce ɗakin ganawa da baƙin shi. Inda zai gana da PA ɗin shi sakamakon yau bai yi going through na komai ba a ofis. Khadija kamar jiran fitar shi take, ta dawo falon inda Zara take zaune.
Tana waya da Halima. Wallahi kin ban mamaki, Zara. Dama haka muka yi da ke, ni zaki ciwo amana? Cewar Khadija cikin fushi. Wallahi kin ban mamaki. Ɗago ido ce ta dube ta tace, "Haba Khadija. Zara kai tsaye ko ɗan sarki babu, ba za ki karanta ki ce momi ko anti ba? To ki ajiye hassada a gefe, kira ni da matar babanki. Tunda dai tuwo ai ba a canja masa suna." Cewar Zara tana kallon ta ido cikin ido. Zara, in akan alaƙa ta da Habibu ne yasa kike min haka, ina so ki sani ba fa ni ce na ce Habib ya so ni ba. Ya san alaƙar da ke tsakanina da ke, kuma ya ce ya ji ya gani. Kin ga ku ai ba laifina ba ne. Amma ina da laifi a nan bai wuce forwarding voice record ɗin da kika yi min na kalan namijin da kike so ki aura da na yi masa ba. Yaro man kaza. To ai dama kaza gun tone-tonenta take tono ƙaryan kata. Wannan voice record ɗin ne ya iso wayar mahaifina. Kuma da yawa abun duba na tsanaki sai ya ga ba namijin da ya daidai da buƙatun nawa sai mahaifinki. Kin ga ai gulma ta yi kai, cewar Zara tana watsa mata harara. Amma ai kin ce ba kya son Daddy. Kin ce min ko hannunki ba za ki bar shi ya kama ba. Amma Zara, what the meaning of all this zazzaɓi? Kin gaji? I don't understand, cewar Khadija. Tuntuɓan harshe ne Khadija. Na yi a baya amma yanzu na janye. Ina son mijina. Ba ma iya hannu ba. Kullum in bashi ya yi min wanka ba, bana jin na fita. Cewar Zara tana murmushin mugunta. Ya ishe ki Zara. Cewar Khadija cikin ƙaraji. Kamar za ta daki Zara. Enough Khadija, don't push me. Kar ki yi ƙoƙarin tada mahaukacin zakin da ya bacci. Yana jin yunwa. Cewar Zara tana ɗora hannukanta hancin Khadija cikin matsanancin fushi. Shigowar Uncle ce ta sa Zara wayan cewa ta je ta shige jikin shi tana faɗin, "I miss you baby." "Me too baby girl. Oya mu je ki kwanta, dare yayi. Ke da ba kya jin daɗi." Cewar Uncle game da rungumo ta jikin shi. Suka nufa hanyar ɗaki. Khadija, in kin tashi da wuri please ki ɗan gyara min ɗaki. Ko ki sa mai aiki ta yi. Ki dai tabbatar kina gurin don ba sa min yadda nake so. Dan ma ɗakin daɗin ku zan kwana. Da na ce a yi min yanzu. Cewar Zara tana kashe wa Khadijar ido. Shiru ta yi bata amsa ba. Waigowar uncle ɗin tasa ta ce, "To Aunty Zara," da saurinta. Yawwa, good girl. Cewar Zara tana murmushin ƙeta. Suka wuce Khadija a falon wacce take ji ta kamar ta kurma ihu ko ta ji sanyi a ranta. Halima, mara kunyar yarinyar nan ta dajiya. Wai har tana da ƙwarin gwiwar tarata ta ce min wai na mata alƙawarin ko hannuna ba zan bari ubanta ya riƙe min ba. Cewar Zara a wayar da suke da Halima ƙawarta bayan fitar uncle. Sai kika tsaya baki ci bura ubanta ba, cewar Halima cikin fushi. Dariya Zara ta yi ta ce, ke ma dai Halima. Cin bura ubanta ai ba abu ne mai sauƙi ba. Duba da wahalar da take ba mu ta ƙi ciwuwa burar. Joke aside Zara, akwai buƙatar fa ki dawo da ita cikin hayyacinta. In ta fitini. In ita ta mance mu fa ban mance ba. Ki koya mata hankali, cewar Halima. Condom 'yar amana ta. Zara nake fa, kar ki manta. Wallahi sai na koya wa Khadija hankali fiye da yadda ke zato. Ai bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne, cewar Zara. Sun jima suna waya da Halima kamin su yi sallama. Ta kashe tana tuno abubuwan da suka shuɗe a baya da dama. Miƙewa ta yi ta shiga wanka, tana fitowa ta kimtsa a cikin riga da wando masu kyau. Ta feshe jikinta da turaruka. Sannan ta fito riƙe da wayarta. Ta wuce kicin don samun kanta abin da za ta ci. Ga mamakinta kicin ɗin a rufe yake, wanda sosai yakan ya bata mamaki. Jiyawa ta yi zuwa falo inda ake jiyo hayaniyar su Khadija da sauran 'yan uwanta. Ƙananan ne suka gaishe ta, ta amsa cikin sakin fuska tana murmushi. Dubanta ta kai wurin Khadija ta ce, "Waye ce a rufe min kicin? Ai kicin ɗin ba na gidan ubanki ba ne, shi ne yasa na rufe." Cewar Khadija tana korar ƙananan nata a falon da niyyar in ta kama ta yi wa Zara mugun duka. Tana korar su da niyyar ta yi wa Zara mugun duka. Ba gidan ubana ba ne, gaskiya ne, amma ai gidan mijina ne. Kin ga dole in yi iko da abin mijina, cewar Zara. Kar ki damu, kar ki kuma haɗa mahaifina da kalmar mijinki. Kuskure ne mai girma kike yi Zara, cewar Khadija cikin fushi. In ban kira shi mijina ba, ubana ke so in kira shi? Look Khadija, Ina raga miki ne don mijina ba don komai ba. Amma wallahi kar ki kai ni bango. Cewar Zara tana kallon Khadija. Ban za ci ya amana kawai. Ai wallahi baki burge ba. Tunda dai biki auri wanda ya fi Habib ɗin da kika ƙwallafa rai kan shi ba. Duk wani burinki akan kalan mijin da kike so ki aura bai cika ba. Tunda ƙarshe dai gidan sa'an babanki kika ƙare, tsohon da ba zai iya biya miki buƙatun naki ba. Cewar Khadija tana watsawa Zara harara. Takawa Zara ta isa gaban Khadija. Har suna jin numfashin juna ta ce, "Saboda ban faɗa miki ya mahaifin naki yake ba? Khadija, kin san yaya girma da tsawon zarmalulan mahaifinki take kuwa? Kin san irin duniyar da nake faɗa yayin da mahaifinki ke tsotse sina? In baki sani ba to ki sani. Alhaji Sammani Canji ya kashe min ƙishirwa da kwaɗayin kowane kalar ɗa namiji a duniya in ba shi ba. Ciki har da su irin mayaudaran saurayin naki Habib." Cewar Zara tana wani juyi a gaban Khadija. Ai kuwa kuma wata Khadija ta tana wani ƙara tana jijjiga ta. Gami da shaƙe ta tana faɗin, "Zara, mahaifin nawa ne kike min irin wannan tozarcin a gabana?" Cewar Khadija tana zaro idanu. Da ƙyar Zara ta ƙwace daga riƙon da Khadija ta yi mata. Tana tari gami da haki. Khadija sake yin kanta ta yi. Hannu Zara ta ɗaga mata tana ja da baya. Tana mai da numfashi ta ce, "Calm down, my friend. Ba fa labarin yadda yake cin nawa zan baki ba. Kawai dai ina faɗa miki so mun taɓa ne." Hannu Khadija ta ɗaga za ta mari Zara. Ai kuwa riƙe hannun Zara ta yi, sannan ita ta kifa mata mari hannu bibbiyu. Ta ɗaga wayar ta ce, "In kika kuskura hannunki ya taɓa ni, sai na sa yau mahaifinki ya miki dukan mutuwa a gidan nan. Ke ƴar ma ƴar iska ce wallahi. Kuma ki bani key tun kan na kira shi." Cewar Zara cikin matsanancin fushi. Khadija ajiye key ɗin ta yi ta ce, "Zara, bashi kika ci, wanda ko a lahira kuma ba zan biya ba, bare a duniya." Cewar Zara lokacin da ta duka ta ɗauki key ɗin, ta juya ta wuce kicin abin ta ranta fes. "Daddy, tun da muka dawo baka samu rana ɗaya da ka ware don mu ba. Mu samu mu ɗan fita mu yi having fun together." Cewar Khadija lokacin da suke karyawa tare da Daddy a dining. "Gaskiya ne fa. To ya kuma kamata a ce an yi hakan. To ku shirya, tun da yau weekend, sai mu je park mu yini." Cewar Daddyn yana kallon yara. Aiko sosai suka shiga nishaɗi. Zara da ke gefe tana taya su. Khadija ku sai watso mata rara take a fakaice. Tun masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.